أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد الأنبياء وسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya tsawaita rayuwarmu har zuwa a yammacin nan da muke a ciki. A yau muna 11 ga watan Ramadan, hijira 1440. Jiya mun tsaya akan aya ta 16 a cikin Suratu Abasa, amma alaƙar waɗannan ayoyin da ayoyin da ke baya zai sa yau za mu ɗan sake komawa baya kaɗan daga kan aya ta 5 a cikin wannan surar. Da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya mana muwafaƙa kuma ya ba mu ikon fassara waɗannan ayoyin akan daidai. Allah ya amfana mu kuwa da wannan karatu. Za mu tashi akan aya ta 5 a cikin Suratu Abasa. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أما من استغنى فأنت له تصدى، وما عليك ألا يزكى. وأما من جاءك يسعى وهو يخشى فأنت عنه تلهى. كلا إنها تذكرة فمن شاء ذكره. في صحف مكرمة مرفوعة مطهرة بأيدي سفرة كرام بررة.
Allah maɗaukakin sarki ya ci gaba da bayani akan wannan mas'alar da ta faru tsakanin Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma Abdullahi ibn Ummu Maktum da kuma shugabannin Qurayshawa a lokaci guda. Allah ya ce, amma man istaghna, amma shi wannan da ya nemi ya wadatar da kansa ga barin Allah maɗaukakin sarki da kuma neman taimakon Allah da kuma agajin Allah a cikin rayuwarsa ta duniya da ta lahira. Fa anta lahu tasadda, sai kai Annabi sallallahu alaihi wasallam ka kasance kana sauraronsa, kana ba da sauraronka a gare shi. Tasadda lahu bi ma'ana ka ba shi sauraro. Wa ma alaika, menene a kanka? Babu laifi a kanka Allah ya zakka idan wannan ɗin bai tsarkaka ba. Ba laifi ba ne a kanka kai Annabi sallallahu alaihi wasallam idan bai musulunta ba, idan bai yi imani ba, ya mutu ya shiga wuta, babu laifi a kanka. To amma wa amma man aka yas'a, amma shi wannan da ya zo maka yana tafiya yana gaggawa, wato Abdullahi ibn Ummu Maktum kenan, wa huwa yakhsha, shi yana mai tsoron Allah, yana neman ka sanar da shi addinin musulunci saboda ya ji tsoron Allah. Fa anta anhu talaha, sai gashi kai din ka kawar da kai anhu gabarinsa shi Abdullahi Ummu Maktum. To wannan shine abin da yasa Allah maɗaukakin sarki ya ɗan maka faɗakarwa, abin nan da kai ba haka ya kamata kai ba, ya kamata ka saurari shi Abdullahi Ummu Maktum, alabashi su waɗannan shugabannin Ƙurayshawan ka juya musu baya, haka nan ya fi dacewa. Kalla, Allah maɗaukakin sarki ce, a'aha, ba hakan kai ba, ba ka yi abin da yake shine mafi kyawu ba. Inna halallai ita wannan sura ta Abasa kenan da ayoyin da ke ciki da sauran Alkur'ani gaba ɗaya, tazkira, Gaba ɗayansu wa'azi ne, abun wa'aztuwa ne. Faman sha'a, ga duk wanda ya so, zakarahu, ya zamanto mai ɗaukan darasi a cikin ayoyin Alƙur'ani, ko kuma wanda yake buƙatar ya tuna da Allah Maɗaukakin Sarki, to ya karanta Alƙur'ani. Alƙur'ani yana tunatar da ɗan adam game da Allah da kuma haƙoƙin Allah da kuma abin da ya kamata ɗan adam ya gudanar a rayuwarsa. Fi suhufin mukarrama, shi Alƙur'ani yana nan a cikin waɗansu littattafai mukarrama, waɗanda suke abun karramawa, abun girmamawa. Marfu'atin, abin ɗaukakawa, mutahharatin, har wa yau kuma abun tsarkakawa. Bi aidi safara, su wa'annan littattafan wa'anda Alƙur'ani ke rubuce a cikinsu, bi aidi safara, suna a hannun wa'ansu mala'iku waɗanda suke marubuta, kiramin, waɗanda suke masu daraja, barara, waɗanda suke masu ɗa'a ga Allah Maɗaukakin Sarki. Na'am, mu ci gaba.
قتل الإنسان ما أكفره، من أي شيء خلقه، من نطفة خلقه فقدره، ثم السبيل يسره، ثم أماته فأقبره، ثم إذا شاء أنشره. كلا لما يقض ما أمره.
Sai Allah Maɗaukakin Sarki ce, qutilal insanu ma akfara, min ayyi shay'in khalaqa. Qutila bi ma'ana Allah ya tsine wal insanu, shi wannan mutumin kafirin nan da yake imani. Ma akfarahu, mamakin abin da ya maida shi ya zamanto kafiri. Menene dalilin abin da yasa zai kafirta? Menene Allah Maɗaukakin Sarki bai masa ba? Duk bayani, duk wani wa'azi, duk wata ni'ima an game ma wannan mutumin, amma menene dalilin kafircinsa? Wai idan ɗan adam ya kalli kansa zai ga duk abin da ya kamata Allah ya wa ɗan adam, Allah ya riga da ya gama masa. Sai Allah Maɗaukakin Sarki ya ce to bari a gaya masa ma asalinsa shi menene. Idan yana takama yana da dukiya ko yana da mulki, yana girman kai, yana wa mutane alfahari, to bari a gaya masa asalinsa, ta iya yiwa hakan ya ɗan rage masa girman kai da yake ji da shi. Min ayi shay'in, wai diga wani abu ne, khalaqahu, Allah ya halicci shi wannan kafirin. Min nutfatin, ai diga ruwa ne wanda yake kaskantacce, ruwa wanda yake wulakantacce, khalaqahu, diga nan aka halicce shi. Faqaddarahu, sa'annan kuma sai aka kaddara masa abin da zai samu a rayuwarsa da abin da zai same shi da yadda zai gudanar da rayuwarsa da irin shekarun da zai yi a duniya. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfa, thumma yakunu alaqatan mithla dhalik, thumma yakunu mudghatan mithla dhalik, thumma yursalu ilayhi malakun fayunfakhu fihi ruha fayu'maru bi arba'i kalimatin bi katbi rizqihi wa amalihi wa ajali wa shaqiyyun am sa'id. To shine Allah Maɗaukakin Sarki yake nufi a nan, faqaddarahu, sai aka kaddara masa kwanaki nawa zai yi a duniya, shekaru nawa zai yi a duniya, wace sana'a zai zo yi a duniya. An gane ko? Sa'an nan kuma menene yawan abin da zai samu na arziki a duniya. Sa'an nan kuma aka kaddara masa mazauninsa, in aljanna ne, in ma wuta ne. Allah sa muna cikin yan aljanna. Thumma sabila, sa'an nan kuma tafarki, yassarahu, Allah Maɗaukakin Sarki ya sauƙaƙa masa tafarki. Sauƙin da Allah Maɗaukakin Sarki ya masa ta yadda ya zo duniya ba tare da mallakar komai ba a nan duniyar. Ko da ya zo duniyar kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya yassara masa wannan duniyar, yana samun abinci tun yana ɗan ƙaramin yaro. Duk abin da ya kamata a masa na hidima, uwa ta yi, uba ya yi, ‘yan uwa su yi, abokan arziki su yi, kama daga waɗanda suke kawo agaji Har ya girma, har ya mallaki kansa, ya kai yanzu shi yana iya samar wa kansa abin da zai biya wa kansa buƙata. Aka kai ga yana iya taimakawa waɗansu shi ma. To wannan duk sauƙi ne na Allah Maɗaukakin Sarki. Waɗansu malamai suka ce yassarahu, Allah Maɗaukakin Sarki ya sauƙaƙa masa tafarkin da zai iya fitowa daga cikin mahaifiya ya zo duniya. Ai ba wani ne ya nuna masa hanyar ba, bal Allah Maɗaukakin Sarki shi ya saita masa wannan hanyar ta yadda ya fito akan sauƙi. To menene kuma abun alfahari, menene kuma abun girman kai da tinƙaho da jiji da kai a cikin duniya? Ko ga ɗan adam baka isa ka masa girman kai ba, bare Allah Maɗaukakin Sarki mahaliccinka. Shi ya san farkonka. Shi yasa Imamul Hasan al-Basri yake cewa, wato babu ma dalili ga girman kai ga mutumin da ya fito ta mafitsara har sau biyu. Har sau biyu ya fito ta mafitsara, to menene kuma abun girman kai, abun jiji da kai? Menene matsayinsa? Ya kamata ya kaskantar da kai, ya kaskantar da kai ga ko dukkan halittun Allah Maɗaukakin Sarki, ya zamana yana da tawazu'i a rayuwarsa. Allah Maɗaukakin Sarki ya samu gane. Thumma amatahu fa aqbarahu. Sa'annan kuma Allah Maɗaukakin Sarki daga ƙarshe idan ajalinsa ya zo, amatahu, sai ya matar da shi. Allah Maɗaukakin Sarki shine yake matar da ɗan adam. Sa'annan amma idan ajalin yayi, shi Allah zai wakilci waɗanda za su matar da ɗan adam ɗin ta hanyar mala'iku. Qul yatawaffakum malakul mauti alladhi wukila bikum thumma ila rabbikum turja'un. Ko bayan Allah Maɗaukakin Sarki ya iyakance ma ajalinka, idan yayi, to mala'ika Azra'ilu shine zai jibinci wannan lamarin. To shi ma a ƙarƙashinsa akwai mala'iku waɗanda suke mataimakansa da yawa, Allah kaɗai ya san adadinsu. Su ne za su jibinci wannan aikin na fitar da ran ɗan adam daga cikin jikinsa. To idan ya mutu kuma, fa aqbarahu, sai Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya shi a cikin kabarinsa. Wai wannan ma ni'imar ce wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya mata ɗan adam, ta yadda ba za a jefar da shi ya zamanto abinci ga namun daji ko dabbobi ko tsuntsaye ba. A'a, Allah Maɗaukakin Sarki ya hukunta masa shi ɗan adam idan ya mutu, ya wajabta wa waɗanda suke tare da shi a dole ne, aiki ne na ibada, bal ya zama na farzu kifaya. Dole ne a ɗauko wannan gawar mutumin, a zo a masa wanka, a sanya masa tufafi, sa'an nan kuma a sallashe shi, a je a binne. Idan mutum zai mutu a ƙyale shi haka, gawar ta rube, to duk waɗanda suke da masaniya akan gawar wannan mutumin suna da zunubi, sun aikata babban zunubi a wurin Allah Maɗaukakin Sarki. Amma idan aka samu waɗansu mutane suka jibinci wannan aikin, to sun ɗauke wa mutane wannan zunubin gaba ɗaya. To wannan ba hikima ba ce ta Allah Maɗaukakin Sarki ta karrama bil adam? An karrama shi tun da aka haife shi, tun kan a haife shi an karrama shi, har ya zo ya gudanar da rayuwarsa, har bayan mutuwa Allah Maɗaukakin Sarki ce kada a yi watsi da gawarsa. Ko da ko mutumin banza ne, ko da mutumin banza ne, dole a binne shi. Ko da kafure, kafure akan je a tona ƙasa a rufe shi ne saboda kada ya cutar da al'umma. Amma shi musulmi, duk aikin da yake aikatawa na sabo, wajibi ne a je a masa wannan hidiman a binne shi. To Allah Maɗaukakin Sarki, thumma amatahu fa aqbarahu. Dan adam ya kamata ya gode wa Allah. Thumma idza sha'a, sa'an nan kuma idan Allah ya so, ansharahu, sai ya sake tada shi ranar gobe kiyama. Abin da yasa Allah ya ce idza sha'a, idan ya so, don ba wanda ya san da za a yi tashin alƙiyaman sai shi. Sai lokacin da ya so a yi wannan tashin alƙiyaman, sa'an nan a yi tashin alƙiyaman. Shi ya sa shi thumma idza sha'a, sa'an nan kuma a lokacin da ya so. Babu rana takamaiman rana ga ran da za a yi, da sai ya ce sa'an nan rana kaza za a sake tada shi. A'a, idan ya so, ya lokacin da ya ga dama a tada wannan mutumin, sai a sake tada shi. Kalla lamma, Allah Maɗaukakin Sarki ce a'a, shi ɗan adam da yake tinƙaho yana jiji da kansa, lamma yaqdi ma amara, bai fa aikata abin da aka umurce shi ba, abin da aka wajabta masa bai yi ba. Alƙawarin da ya ɗaukar wa Allah lokacin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ce wa iz akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim dhurriyyatahum Wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bala. Wannan alƙawari ne wanda kowane ɗan adam ya ɗaukar wa Allah Maɗaukakin Sarki. A lokacin da Allah Maɗaukakin Sarki ya halicci Annabi Adam, ya shafe bayan Annabi Adam, sai dukkan zuriyar Annabi Adam suka fito a matsayinsu suna nan kaman ƙwayar zarra. Ruhinsu kaɗai ya bayyana a wannan lokacin. Allah Maɗaukakin Sarki ya tambayi zuriyar Annabi Adam gaba ɗaya, "Alastu bi rabbikum? Ba ni ne mahaliccinku ba?" Gaba ɗaya zuriyar Annabi Adam suka ce, "Bala, haka ne, kai ne mahaliccinmu. Don haka muka ɗau alkawari idan ya kawo mu duniya, za mu kaɗaita shi da ibada, ba za mu haɗa shi da komai ba. Duk abin da ya umarce mu za mu aikata, abin da ya hana mu kuwa za mu bari." To shi wannan kafirin da ya zo ya kafirce wa Allah, ya kafirce wa umarnin Allah, yana jiji da kansa, yana tinƙawo, har ya zo yanzu ajalinsa ya zo, ya mutu, an sa shi a kabari, kuma bai shikita alkawarin da ya ɗaukar wa Allah ba, bai yi abin da aka umarce shi ba. Shine Allah shi kalla, a'aha, abun tausayi ga shi wannan kafirin. Lam yaqdi ma amara, ya mutu bai shikita alkawarin da ya ɗauka ba, bai yi abin da aka umarce shi ba. Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mu gane. Sai Allah Maɗaukakin Sarki ya ci gaba da bayyana wa ɗan adam wata ni'imar da aka fidda masa kuma a duniya, da ya zo duniyan ba a ƙyale shi banza ba. Allah ya ce, "Falyanzuril insan."
فلينظر الإنسان إلى طعامه أنا صببنا الماء صبا ثم شققنا الأرض شقا فأنبتنا فيها حبا وعنبا وقضبا وزيتونا ونخلا وحدائق غلبا وفاكهة وأبا متاعا لكم ولأنعامكم.
Allah Maɗaukakin Sarki ce, "Falyanzuril insanu," to kuma shi ɗan adam ɗin ya kalla mana, ila ta'amihi, zuwa ga nau'uka na abincinsa. Abinda Allah Maɗaukakin Sarki ya hore wa ɗan adam na abinci, ya duba waɗannan ɓangarori kaɗai ya wadace shi ya gode wa Allah Maɗaukakin Sarki. Wannan ɓangare na abinci kaɗai ya isa ɗan adam ya zamanto mai ɗa'a ga Allah. Abu na farko, Allah ya ce, "Anna sababnal ma'a sabba." Anna, lalle mu, sababnal ma'a, mu muka zubo da ruwa daga sama, sabba, matuƙar zubarwa. Wannan ruwan da Allah Maɗaukakin Sarki yake mana a kowace damuna. Da Allah Maɗaukakin Sarki ya ce sai mun tara kuɗi ne, mun biya adadin wani kuɗi, sa'an nan sai a mana ruwa a nan ƙasar, misali a Najeriya ko a sauran ƙasashen da ake ruwan sama. To da kuɗaɗe nawa za mu tara, sa'an nan mu aika, sa'an nan a turo mana da wannan ruwan? Yanzu dai mu ƙaddara ba akwai ruwa a gidajenmu ba? Ruwan nawa ake kashewa a kowane wata? To da a ƙaddara da a ce ruwan saman nan da ake yi har a jiƙa ƙasa gaba ɗaya, abinci ya fito, tsirrai su fito gaba ɗaya, sai an biya, kun ga da ba za mu iya ba. Amma Allah Maɗaukakin Sarki kyauta ya ba mu, ba mu tambaye shi ba, bal ma har ma waɗanda suka kafirce masa, Allah Maɗaukakin Sarki bai daina sauko musu da ruwan sama ba. Anna sababna al-ma'a sabba. Thumma shaqaqna al-arda. Allah ya ce sa'an nan kuwa mu muka tsaga ƙasa, shaqqa, matuƙar tsagawa. Da muka tsaga wannan ƙasar, fa ambatna fiha habba, sai muka tsirar fiha a cikin ƙasar habban, ƙwayoyin abinci na ɗan adam, nau'uka na abinci nan. Illa iyakai kai ɗan adam, idan aka ma maka ruwan sama a gonanka, ka je ka yi noma, ba shi kenan ba, sai dai ka ɗauko ƙwayoyi ka zo ka shuka a wannan ƙasar. To idan ka shuka, wa zai tsaga wa'annan ƙwayoyin? Inna Allaha faliqul habbi wan nawa. Shi Allah Maɗaukakin Sarki shine faliqul habbi, shi zai iya tsaga wannan ƙwayar, sa'an nan kuma ƙwayar sai ta tsiro, daga gare ta za a samo wannan abinci.
Wannawa, haka nan ƙwallon dabino, Allah shi zai tsaga wannan ƙwallon dabino. Inda an bar wa ɗan adam wannan aikin ya ci gaba da gudanar da wannan aikin, a yaushe zai iya? Illa iyaka kawai ka tona ƙasa kai ka binne iri, daga ƙarshe sai ka ga irin nan ya fito, ka ci gaba da girbe da huɗa da makamantansu har ya kai ga ya samar maka da abinci. Allah sa mu gane. Wa inaban, ga nau'in abin kayan marmari na inabi. Wa qadba, da kuma nau'in abinci wanda yake na ciyayi. Alqadbu shine kaman salad, kaman cabbage da sauransu. Wa'annan ganyayyakin da ɗan adam ke ci, wa'annan su ne alqadbu. Allah Maɗaukakin sarki ce wannan ba arziki ba ne ya kawo mana? Wa zaitunan, da kuma itatuwa na zaitun. Shi iccen zaitun, Allah Maɗaukakin sarki ya sanya daga ciki akan samo man da ake iya amfani da shi a haskaka wuta, sa'an nan kuma a yi amfani a wurin jikin ɗan adam, a yi amfani wurin dafa abinci da makamantansu. Yana da fa'idoji masu ɗumbin yawa marasa iyaka. Allah Maɗaukakin sarki shi ya ba mu wannan kyauta. Wa nakhla, da itatuwan dabino. Wa'annan itatuwan dabino su ma Allah Maɗaukakin sarki shi yake fitar mana da su daga cikin ƙasa, sa'an nan mu ta morar wannan dabino. Kaga dabino yana nan iri daban-daban. Lokacin da yake ɗanye ma za a cinye shi, lokacin da ya fara jaja ma abinci ne, lokacin da ya bushe ma abinci ne. Matakai daban-daban ana iya sarrafa dabino a yi nau'uka na abinci daban-daban kuma masu ba da sha'awa. Wa hada'iqa, da kuma lambuna, wuraren hutu, gonaki, gulba waɗanda suke masu yawan itatuwa. Allah Maɗaukakin sarki ce wannan duk arziki ne nashi ya kawo mana kyauta. Wa fakihatan, ga kayan marmari nan irin su dibino, irin su apple, irin su lemu, irin su ayaba, duk waɗannan ba sa ƙirguwa, ba sa lissafuwa. Da idan ka ga mutum ya ci inabi, to ya je ƙasa mai tsarki, ko ba haka ba? Yanzu kuma Allah Maɗaukakin sarki ya sauƙaƙa mana mamu da muka zo ƙarshen duniya. A yau ana iya ɗaukowa inabi daga Makka a kawo ta nan ƙasar. Yanzu idan kana buƙatar inabi, je ka nan kan titi, za ka ga ana saidawa. Kawai ka ba da kuɗi ka saya. Ba arziki ba ne na Allah Maɗaukakin sarki? Ba ni'ima ba ce? Kowa da kowa yana cin inabi yanzu. Mu da muka zo ƙarshen duniya, mu ya kamata mu zamanto mun fi kowa gode wa Allah Maɗaukakin sarki. Amma sai abun ya zamanto akasin haka, mu ne muka fi butulci. Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu gane. Wa fakihatan, da kayakin marmari, wa abba, da kuma makiyaya, inda dabbobinmu za su yi kiwo, da nau'ukan ciyayin da dabbobinmu suke kiwata, da itatuwan da dabbobinmu suke cin ganyayyakinsu. Duk wannan Allah Maɗaukakin sarki ya ce ya ba mu kyauta. Mata'an lakum, Allah ya ce ya yi haka ne mata'an lakum, don jin daɗi a gare ku, ku ɗan adam, wa li an'amikum, da kuma dabbobinku, ku ɗan adam ɗin har wa yau. An gane ko? To, duba da ire-iren waɗannan abubuwa, yadda Allah Maɗaukakin sarki ya sauko da ruwan sama. Wannan ruwan saman, dalilin haka Allah ya fito da waɗannan tsirran gaba ɗaya. To, a sai dalili ne wanda zai ƙara tabbatarwa kafiri cewa za a yi tashin alƙiyama, hakan ko ba zai gagari Allah ba. Da suke cewa a idza kunna izaman nakhira, qalu tilka idzan karratun khasira, bayan mun zamanto waɗanda suke ƙasusuwa ruɓaɓɓu, kuma a sake tada mu. Allah ya ce, a ku duba mana ku ga yadda Allah Maɗaukakin sarki a kowace shekara idan rani ya zo ƙasa takan bushe, duk tsirran da ke saman ƙasa kuma su bushe gaba ɗaya. Amma idan aka yi ruwa sau ɗaya, sau biyu, za ka ga gaba ɗaya kuma sun sake tsirowa. To haka nan shi ma ɗan adam bayan mutuwansa, duk yadda ya ruɓe, za a yi ruwa ne na tsawon shekara 40 ana ruwa. Wannan ruwan malamai suka ce ruwa ne wanda yake kamar ruwan maniyyi. To shi wannan ruwan shi zai tattaro jikukkunan ɗan adam a duk inda suke a cikin ƙasa. Ko da mutum ya mutu, gabansa sun rarrabu, wata gaba a can, wata gaba a can, gaba ɗaya kowace gaba za ta taso ta zo. Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu gane. Shi yasa Annabi Ibrahim alayhi salam yake cewa, da Allah ya ce, wa iz qala Ibrahim rabbi arini kayfa tuhyil mauta. Qala awalam tu'min? Qala bala walakin liyatma'inna qalbi.
Qala fa khudh arba'atan min at-tayri fasurhunna ilayka thumma ja'al ala kulli jabalin minhunna juz'an thumma ud'uhunna ya'tinaka sa'ya wa'lam anna Allah azizun hakim. Annabi Ibrahim ce, ya Ubangiji, ka nuna min yadda zaka tada matacce. Allah ya ce, ah, baka yi imani zan iya tadawa ba ne? Annabi Ibrahim ce, a'a, ina so ne na gani practical, ko ba haka ba? Ba wai don ban yi imani ba, na san kana iya yin fiye da haka ma. Allah madaukakin sarki ce, to shikenan, ka kamo tsuntsaye guda huɗu. Idan aka ce tsuntsaye, ba ana nufin sai waɗanda suke daji ba, a'a, kaji ma suna daga cikin tsuntsaye. Duk abin da ke da fika-fiki tsuntsu ne. To Annabi ya ce ka kamo tsuntsaye guda huɗu, sa'an nan sai ka yanka su gaba ɗaya, sai ka yi gunduwa-gunduwa da namansu, sai ka shakuɗa wannan naman, sa'an nan sai ka kasa naman nan gida huɗu. Ka ɗau wannan kashin ka ajiye akan wancan dutsen, ka ɗau wannan kashin ka ajiye akan wancan dutsen, har duwatsu guda huɗu. Thumma ud'uhunna, sa'an nan sai ka kira su, ka ce ku tashi. Annabi Ibrahim ya yi haka, da ya kira ya ce ku tashi da izinin Allah, ya'tinaka sa'ya, sai gashi nan ya ga ƙafa ta taso nan, fiffike ya taso nan, kai ya taso can, gaba ɗaya sai su zo su haɗe. Wancan tsuntsun ya haɗu, wannan ma ya haɗu, wannan ma ya haɗu, wannan ma suka haɗu gaba ɗaya. Sai Allah ya ce, wa'alam anna Allah azizun hakim. Ka san lallai shi Allah madaukakin sarki azizun hakim, mabuwayi ne kuma mai hikima, ba abin da ke gagararsa. Don haka kada ɗan adam ya taɓa tunanin cewa akwai yadda za a yi wai ya gagari Allah maɗaukakin sarki, ko kuma akwai ruɓe wanda zai yi ta yadda Allah ba zai iya haɗa jikinsa ba. Allah ya fi ƙarfin haka. Wane mutum? To don haka dalili ne na ayoyin nan, su kafuran da ba su yi imani ba, idan suka kalli waɗannan ayoyin, ya kamata su ƙara musu fahimtar cewa yadda tsago ƙasa bayan an yi ruwan sama a fito da waɗannan tsirran bai gagari Allah maɗaukakin sarki ba, to jikin ɗan adam kuma ya fito daga cikin ƙasa da ƙasusuwansa gaba ɗaya su haɗu ya tashi ɗin ba zai gagari Allah maɗaukakin sarki ba. Na mu ci gaba.
فإذا جاءت الصاخة يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه. وجوه يومئذ مسفرة ضاحكة مستبشرة ووجوه يومئذ عليها غبرة ترهقها قترة أولئك هم الكفرة الفجرة.
Allah maɗaukakin sarki ce, to, fa'iza ja'ati sakha, to idan har as-sakha, wato tsawa ta zo. As-sakha suna ce daga cikin sunayen tashi alƙiyama. Ana kiran tashi alƙiyama as-sakha, at-tamma, al-waqi'a, al-qari'a, al-haqqa, yawmuddin, yawmul hisab, yawmul jaza. Duk waɗannan suna ne na tashi alƙiyama. Amma kowace suna akwai abin da yasa aka kira wannan tashi alƙiyama da wannan suna. Kamar misali a nan, as-sakha. As-sakhatu shine sauti wanda zai toshe kunnen ɗan adam. Sauti idan yayi tsanani ta yadda zai kusan ya kurmantar da ɗan adam, to irin wannan sauti ana kiransa sakha. Saboda ranar tashin kiyaman idan aka yi busa, wannan sautin busan da mala'ika zai yi, sautin ɗan adam zai ji kamar kansa zai fashe. Don haka duk wani baccin da kake yi, baccin mutuwa, dole ne ka tashi. Sautin ya fi ƙarfin a yi wannan busar, sa'an nan kuma baka tashi ba. Don an ce wato wannan ƙahon da za a yi busa, raminsa ya fi duniya faɗi. To ya za a yi kuma irin wannan idan aka saka cikin wannan ƙahon aka yi busa, wace iri ƙara za ka ji? Busa kuma ba na ɗan adam ba, ba na aljani ba, a'a, mala'ika ne wanda tuntuni yana jiran lokacin da zai yi wannan busan. Kaga ya gama duk wani shirye-shiryen da zai yi wannan busan.
To shi yasa aka kira tashin alƙiyama as-sakha. Allah madaukakin sarki ce to idan aka yi busa ta biyu ɗin nan, to wannan ranan fa za a yi hisabi kenan. Yauma, ranan da almar'u, mutum, ya firru, zai guje, min akhihi, daga dan uwansa. Dan adam za ka ga dan uwanka ka guje masa. Wa ummihi, ya guje wa mahaifiyarsa, wa abihi, da kuma mahaifinsa, wa sahibatihi, haka nan kuma ya guje wa abokiyar zamansa, wa banihi, da ƴaƴansa. Wa'anne ne suka fi kusa da ɗan adam? Wa'anne ne ya kamata ɗan adam ya kasance bai guje musu ba? Sa'an nan kuma idan ka jero su haka, kama daga akhi, ɗan uwa, shi ya fi kusa da kai ko kuma ɗanka? Ɗa ya fi kusa ko? Sa'an nan wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi. Shi yasa Allah maɗaukakin sarki ya faro da waɗanda suke nesa. Ɗan uwa shine ya fi nisa, shi za ka guje masa. Wa ummihi, da mahaifiya, wa abihi, da kuma mahaifi. Da mahaifiya da mahaifi, wanne ne a cikinsu ya fi kusa? Idan ka duba a gefe guda za ka ga mahaifiya ko? Amma idan mahaifiyar mutum ta rasu, aka kira shi maraya yana ɗan ƙaramin yaro? Ba zama maraya ba, saboda me? Yana da wanda zai masa gata har yanzu. Eh, amma idan mahaifi ya rasu, nan za a kira yaro maraya, saboda me? Gatansa ya ƙare. Mahaifi shine gatan mutum, shine darajansa, ko ba haka ba? Yawa. Wa abihi, da mahaifinsa, duk zai guje musu. Wa sahibatihi, sa'annan kuma sai matar mutum, ita ce abokiyar zama ko? Wa banihi, da ɗansa ma zai guje wa ɗansa. Wai abun nufi, za ka fara duk wani wanda ka sani na kusa da kai za ka guje masa, daga ƙarshe har ɗanka ma na cikinka sai ka guje masa. Menene dalili? Malamai suka ce ranar gobe kiyama wani mutumin zai zo ya haɗu da matarsa a tashin alƙiyama, ya ce, ya ke wance, kin tuna a duniya ni ne mijinki, na miki duk abin da ake yi wa mace na gata. Ta ce, eh, gaskiya kam kai ne mijina a duniya, ka min duk abin da ya kamata namiji ya ma matarsa. Sai ya ce mata, to kin ga, ina roƙonki alfarma guda ɗaya, a yau ina buƙatar ki taimaka min da lada guda ɗaya kacal. Ki taimaka min da lada guda ɗaya kawai na samu na tsira daga abin nan da nake a ciki. Za ta ce, kai, lallai dai kam duk abin da ya kamata kama mutum a duniya kamin, amma gaskiya lada guda ɗayan nan da ka nema yau ba zan iya taimaka maka ba, saboda ni ma abin da kake tsoro shi nake jin tsoro. Haka nan zai haɗu da ɗansa, irin wannan zancen zai gudana tsakaninsu. Kowanne yana nan yana ta ƙoƙari nafsi nafsi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce hatta annabawa su karan kansu, kowane annabi zai ce wa Allah madaukakin sarki, ya Allah, ina roƙonka game da kaina ne kaɗai ka tsiratar da ni. Ya Allah, ka tsiratar da ni. Kowa nafsi nafsi. Annabin Allah ya roƙi Allah, ya manta da matarsa, ya manta da ƴaƴansa, ya manta da ƴan uwansa. To wane ne kuma zai iya tunawa da wa'annan? Wa zai iya tunanin zai taimaka musu? An gane ko? To don haka Allah maɗaukakin sarki yana faɗakar da mu game da babban al'amarin da ke gabanmu, shine na tashin alƙiyama. Idan ma baka san menene tashin alƙiyama ba, to ka ɗan ji labari kaɗan daga cikin al'amarin tashin alƙiyama. Yawma yafirru al-mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi. Me yasa? Likulli imri'in minhum, ga kowane mutum a cikinsu, yawma idhin, a wannan yini, sha'nun, yana da wani al'amari, yughnihi, wanda ya wadatar da shi daga al'amarin kowane abokin zama ko kuma ɗan uwa ko kuma ɗa. Kowane mutum yana ta fama da kansa al'amarin tashin kiyama. Hadisi ya tabbata, Nana Aisha take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam, dan Allah wai ina so na maka wata tambaya.
Ka sanar da ni. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ki tambaya. Ta ce, a wani yanayi za a tada mazajen duniya? Annabi ya ce, a za a tada su mana hufatun uratun, za a tada su suna nan ba takalma, ba tufafi, ba riga, ba wando, ba hula. A'a, ta yi shiru na ɗan wani lokaci. Ta ce, to su mata fa? Annabi ya ce, su ma haka, su ma haka. Ta yi shiru. Ta ce, kai, lallai al'amarin dai kan daban tsoro. Sai ta ce, wa sau'ata, kai, ya al'aura na nake jin kunya, ya za a fito? Annabi ya ce, ai an saukar da wata aya, an saukar min da wata aya wanda wannan ayar ta isa miki wannan abin da kike jin tsoro. Ta ce, wace aya aka saukar? Annabi ce, Allah ya saukar min li kulli imri'in minhum yawma idhin sha'nu yughnihi. Kowane mutum a wannan yinin yana da wani al'amari wanda ya shagaltar da shi, ya wadatar da shi daga sanin shi namiji ne ko na mace ne, yana sanye da tufafi ne ko bai sanye da tufafi, a'a, a tsayuwan nan akwai maza ne ko akwai mata, duk ya manta da wannan. A sai in kaga mutum yana tunanin wai a'a, shi namiji shi ko na mace da makamantansu, al'amarin bai kai al'amari ba. To don haka tashi alkiyama yana da ban tsoro matuƙa, ƴan uwa. Wajibi ne mu shirya wa tashin alkiyama. Allah Maɗaukakin sarki ya tsiratar da mu daga azabar ranar gobe kiyama. Sai Allah ya ce, to mutane za su kasance ɓangarori guda biyu. Ɓangare na farko, wujuhu yawma idhin musfira dhahikatun mustabshira. Wujuhun, wa'ansu fuskokin kan, yawma idhin, a wannan yinin, musfiratun, suna masu haske. Suna masu haske saboda me? Sun ga mazauninsu, sun ga su Allah Maɗaukakin sarki ya nuna musu sakayyan sakayyan ‘yan aljanna ne. Don haka suna fuskokinsu sun yi haske, dhahikatun, suna masu dariya saboda farin cikin abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ba su. Mustabshiratun, suna masu wa juna bishara. Suna masu wa juna bishara, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya ce, wa amma man utiya kitabahu bi yaminihi fa yaqulu ha'um iqra'u kitabiya inni zanantu anni mulaqin hisabiya. Idan ya karɓi hannunsa, mumini idan ya karɓi hannunsa, littafinsa ta hannun dama, ya karanta, za a fara rubuta masa irin laifukan da ya aikata. Kayi aiki kaza mara kyawu rana kaza a lokaci kaza, kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza, har daga ƙarshe sai ya zo ya fara karanta cewa da kai azumi rana kaza ɗin nan, Allah ya goge maka zunuban rana kaza. Kayi sallah rana kaza, Allah ya shafe maka zunuban rana kaza. Kayi sadaka rana kaza, Allah ya gafarta maka zunuban kaza. Har daga ƙarshe ya ga an gafarta masa zunuban nan gaba ɗaya, sai a rubuta masa a cikin takardansa shi yana daga cikin 'yan aljanna. To idan ya kalli wannan ya karanta, sai ce, ha'umu iqra'u kitabiya, ya mutane, kowa ya kalli littafina, kowa ya gani. Ai ba zai taɓa yiwa ka nuna wa mutane littafinka in ba ka samu abin da yake mai faranta maka rai ba. To dalilin haka ne za ka ga fuskokin 'yan aljanna suna masu haske, suna dariya, suna wa juna albishir. Wannan ya tambayi wannan, kai wace aljanna ka samu? Wannan shi jannatun na'im. Kai fa? Shi kuma shi jannatu adin. Kai fa? Ni kuma na samu jannatul firdausi. Allah tara mu a cikin jannatul firdausi gaba ɗaya mu. To wannan ɓangare guda kenan. Ɓangare na biyu, Allah tsare mu daga wannan ɓangare. Allah ya ce wa wujuhun, sa'an nan waɗansu fuskokin kuma, yawma izin, a wannan yinin, alaiha ghabara, akwai ƙura ta zo ta mamaye fuskokin gaba ɗaya. Tarhaquha qatara, sa'an nan kuma baƙin shiki, baƙin yanayi ya mamaye waɗannan fuskokin gaba ɗaya. Ula'ika, su ne wa'annan kam, humul kafaratu, su ne waɗanda suke kafirai, alfajaratu, waɗanda suke fajirai. Ga kafirci, bayan kafircin kuma aiki na sabon Allah na fajirci. Dalilin haka ne Allah Maɗaukakin sarki ya tara musu nau'ukan nan na azaba guda biyu, ga ƙura, ga kuma baƙin yanayi. Wai shi baƙin cikin ranar tashi alƙiyama idan ya zo mamayar kafirai, kun ga yanzu dai a duniya sai dai a ce mutum ya yi baƙin ciki ko? Amma menene baƙin cikin? Ranka ya ɓaci, Kaga baƙin cikin baka gan shi ba, amma ranar gobe kiyama Allah madaukakin sarki zai maida baƙin cikin wata halitta mai zaman kanta. Wannan halittar ita za a ɗauko, tana nan yanayinta baƙi wuluk, haka nan za a ɗauko wannan halittar a zo a yayyafa musu a fuskokinsu, saboda ma su san makomansu. Kowa ya kalle su ya san waɗannan 'yan jahannama ne. Allah tsare mu. To shi yasa Allah madaukakin sarki ya haɗa musu nau'ukan nan na azaba guda biyu, saboda su ma sun ma Allah madaukakin sarki laifuka guda biyu, ga laifin kafirci, ga kuma laifi na sabon Allah. Shi yasa hatta a su kafiran hawa hawa suke, wutansu ma hawa hawa take. Wanda yake aikinsa kafirci kaɗai, bai rinka kuma wulaƙanta addinin musulunci ba, bai rinka faɗa da addinin musulunci ba, to laifinsa da sauƙi kuma azabarsa da sauƙi. Amma wanda yake ga kafirci, ga kisan kai, ga shan giya, ga zina, ga faɗa da addinin Allah, ga kashe bayin Allah, to laifinsa Allah madaukakin sarki sai ya ninninka masa azabarsa a ranar gobe kiyama. Allah madaukakin sarki ya samu gane. Nan muka zo ƙarshen suratu Abasa, za mu shiga suratu Takwir kai tsaye. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. إذا الشمس كورت، وإذا النجوم انكدرت، وإذا الجبال سيرت، وإذا العشار عطلت، وإذا الوحوش حشرت، وإذا البحار سجرت، وإذا النفوس زوجت، وإذا الموءودة سئلت، بأي ذنب قتلت، وإذا الصحف نشرت، وإذا السماء كشطت، وإذا الجحيم سعرت، وإذا الجنة أزلفت، علمت نفس ما أحضرت.
Ita suratu Takwir ita ma sura ce makkiya, ita ce sura ta 81 a cikin jerin surorin na Alkur'ani, kuma tana ɗauke da ayoyi 29. Hadisi ya tabbata, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "Man sarrahu an yanzura ila yawmil qiyamati ka annahu ra'yu ainin falyaqra idha ash-shamsu kuwirat wa idha as-sama'u infatarat wa idha as-sama'u inshaqqat." Annabi ya ce duk mutumin da yake so ya ga ranar tashi alƙiyama kamar gani na ido, alhalin ko yana duniya, to ya karanta waɗannan surori guda uku. Idan ka karanta iza shamsu kuwirat, ka karanta iza sama'un fatarat, ka karanta iza sama'un shaqqat, to tamkar ka ga ranar tashi alƙiyama gani na ido. Amma bayan ka karanta su, sai ka zauna ka natsu, ka bibi ma'anoninsu, abin nufi kenan. Ka karanta su, ka bibi fassara, sa'an nan kuma ka karanta ka maimaita, ka karanta ka maimaita. Yadda kake ƙara yawaitan karatun waɗannan surorin, haka kuma fahimtar waɗannan surorin zai ƙara bunƙasa a cikin zuciyarka. Idan ka ga mutum ya karanta waɗannan surorin kuma ya san ma'anansu, amma bai ji tsoron tashi alƙiyama ba, to wannan mutumin kuma Allah ya tsare, sharrinsa na da yawa. Allah sa mu gane. Allah maɗaukakin sarki ya ce, "Idza shamsu kuwirat." Idza shamsu, idan ya zamana kaga rana ta zamanto kuwirat, an shafe hasken rana. Ita ranan, girman rana ya ninninka girman duniyan nan da muke gani. Kamar yadda muke hango wannan rana a can sama kamar ɗan ƙwallo ne ƙarami hakan nan, to rana ta fi ƙarfin haka, ta ninninka duniyar nan. Idan aka zo ranar gobe kiyama, Allah maɗaukakin sarki zai sa a nannaɗe wannan ranar gaba ɗaya kamar yadda za a naɗe taburma. To idan aka naɗe rana, kaga kuma babu haske. To shine Allah maɗaukakin sarki ce, "Idza shamsu kuwirat," a yayin da rana ta koma ta zamanto tana cikin baƙi yanayi, aka shafe haskenta. Wa idan nujumun kadarat, sa'an nan kuma Su taurari kuma suka koma su ma suka zamanto baƙaƙe. Wato su taurarin aka ce Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya su fitillu ne, an rataya su a can sama da sarƙa wanda take ta annuri. Waɗansu mala'iku su suke riƙe da waɗannan sarƙoƙin. To idan aka yi busan farko, Allah Maɗaukakin Sarki ya ce wa nufikha fi suri fasa'iqa man fis samawati wa man fil ardi illa man sha Allah. Idan aka yi busan farko, to duk halittun da ke cikin sammai da ƙasai za su mutu, illa man sha Allah, sai waɗanda Allah Maɗaukakin Sarki ya zaɓe su kawai za su rage a wannan lokaci. Aka ce kuma su ne waɗannan mala'iku, su Jibrilu, su Mika'ilu, su Azra'ilu, su Asrafilu, su ne kawai za su rage. Sa'an nan waɗanda suka ce da mala'ika ko waɗanda suke riƙe da al'arshi, wallahu alam. To a yayin da mala'ikun nan da ke riƙe da fitilun nan suka mutu, su fitilun ina za su tsaya? Faɗowa za su yi. Malamai suka ce shine abin da Allah yake nufi wa idan nujumun kadarat. Idan waɗannan taurarin suka faɗo suka farfashe gaba ɗaya, hasken su ya dishe. Sa'an nan kuma wa idhal jibalu suyirat, idan duwatsu tsaunukan nan, idan aka ce jabal wato tsauni, babban dutse, ba wani dutse irin ƙananun duwatsun nan ba, su kuma suyirat aka tafiyar da su. Allah Maɗaukakin Sarki ce wa taral jibala tahsabuha jamida wa hiya tamurru marra sahab. Kana ganin dutse ka zata shi dutsen nan wanda yake kangararre ne ba zai fashe ba. To idan aka yi busan nan, tamurru marra sahab, za ka ga dutse yana tafiya kamar yadda za ka ga giragizai suna tafiya. Saboda me? Za a niƙa su gaba ɗaya, dutse yana tafiya yana narkewa, yana tafiya yana narkewa har ya ƙare tatas duk girmansa. Me zai faru? Tashin alƙiyama ne za a yi. Wa izal jibalu suyirat kenan. Wa izal isharu uttilat. Sa'annan kuma a yayin da kaga al-isharu, raƙuma waɗanda suke suna da juna biyu, juna biyu ɗin kuma ya kai wata 10 10, su ne ake kiransu ishar. Duk raƙumin da yana da juna biyu ya kai wata 10, to yana daga cikin ashara. Haka nan za a rinka kiransa har sai ran da ya haihu. To su Larabawa a wannan lokacin ba abin da suka fi sani na arziki fiye da raƙuma. To idan aka ce raƙuma, ga garken raƙuma waɗanda suke masu juna biyu, to wannan mutumin ana ganin yana da ɗumbin arziki. A lokaci guda waɗannan raƙuman za su ninninka masa raƙumansa, ko ba haka ba? To shine Allah Maɗaukakin Sarki ce to duk yadda kuke son waɗannan raƙuman, idan aka yi busan farkon nan za ka gan su ɗin uttilat, wato an bar su sakaka hakan nan, babu, ba su da mamallaki, ba wanda zai tuna da yana da garken raƙuma, a'a yana da raƙumi ɗaya, yana da biyu, yana da biyar, yana da 10, ba wanda zai tuna da wannan. Kowa ya manta da abin da yake na mallakarsa na arziki. Yanzu ya za a yi kawai ya tsira daga yanayin nan da yake ciki. Wa idhal wuhushu hushirat. Sa'annan kuma a yayin da alwuhushu, dabbobin daji, hushirat, aka tattara su suka haɗu da dabbobin gida, kura da rago za su zauna gu ɗaya, babu wanda zai taɓa wani, kowa ya tsorata. Hakanan zaki, hakanan kyanwa da ɓera za su haɗu gu ɗaya, kowa ya tsorata, ba wanda zai taɓa wani. A sai dabbobi ma sun tsorata, ina ga ɗan adam. Shi yasa a wani hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan ranar Juma'a ta yi, dabbobi gaba ɗaya, duk halittun Allah Maɗaukakin Sarki a tsorace suke, tunaninsu ko a wannan Juma'ar za a yi tashi alƙiyama, tunda za a yi tashi alƙiyama ne ranar Juma'a. Annabi ce sai athaqalaini kawai, ɗan adam da aljani su ne kaɗai ranar Juma'a za ka ga ranar Juma'a ta zo suna gudanar da harkokinsu, ba su damu ba, ba sa tunawa da tashi alƙiyama. Allah sa mu gane. Wa idhal biharu, a yayin da koguna, tekuna suka zamanto Sujjirat, gaba ɗaya an maida su sun zama wuta. Ruwan nan da ake gani gaba ɗaya ya koma ya zama wuta. Wa izan nufusu, a yayin da rayuka suka zamanto zuwijat, an aurar da su, an aurar da su. Wato wai abin da ake nufi, idan aka yi busa ta ƙarshe wanda mutane za su tashi, kowane mutum ransa zai tashi ya je ya tarar da gangan jikinsa. Ba wani ran da zai ɓace wa gangan jikinsa da ya rayu da shi a duniya. To sai ya zamana annufusu zuwijat, rayukan an aurar da su zuwa ga gangunan jikinsu, an haɗa su kenan. Wa'yansu malamai suka ce a'a, wa idan nufusu zuwijat, idan aka yi tashin alƙiyama, wato za a karkasa mutane, kowane ɓangare za a haɗa su, kowane mutum za a kai shi zuwa ga group, ƙungiyar da yake aikata iri ayyukan da ƙungiyar nan suka aikata, nan za a tura shi. Shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki ce, "Uhshurul ladhina zalamu wa azwajahum wa ma kanu ya'budun." Ku tattara min waɗanda suke azzalumai, wa azwajahum, da ire-irensu, wa ma kanu ya'budun, da abin da suke bauta. Masu bautan rana za a kasa su ƙungiya guda, masu bautan wata haka nan, masu bautan taurari haka nan, haka nan masu bautan gumaka, masu bautan Annabi Isa su ma haka nan. Za a sa mutane ƙungiyoyi ƙungiyoyi, kowane ƙungiya da iri abin da laifin da suka shahara a duniya da shi. Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mu gane. Shi yasa Allah ya ce a wannan ranar za a kasa mutane, wa kuntum azwajan thalatha, za ku kasance ƙungiyoyi guda uku kawai daga ƙarshe. Fa ashabul maimanati ma ashabul maimana, wa ashabul mash'amati ma ashabul mash'ama, was sabiquna as-sabiqun. Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya mu a cikin as-sabiqun. To shine Allah yake nufi wa idan nufusu zuwijat, a yayin da kaga rayuka zuwijat, an aurar da su, an haɗa masu kamanni gu ɗaya, ko kuma an haɗa ruhi da gangan jiki. Wa idhal mau'udatu, a yayin da kaga al mau'udatu, ‘ya'ya mata waɗanda aka bibbinne su da rayukansu suna ƙanana, su ne al mau'udatu. Wato kun ga alwa'du shine nauyi. So zamanin jahiliya suna da waɗansu halaye da ɗabi'u. Idan mace ta yi juna biyu, to za a zauna ana dakon mai ta haifa. Idan ta zo ta haifi ɗa namiji, aka gaya wa mahaifin cewa matarsa ta haifu, mai ta haifa? Ɗa namiji, to shi kenan sai ya tashi da farin ciki, yana ta dariya, yana ta yaɗa maganar. Amma idan aka haifan masa ɗa na mace, aka ba shi wannan labarin, to wannan yinin fa gaba ɗaya fuskansa yana nan baƙi wuluk. Ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fit turab. Sai ya fara tunanin, to yanzu wai shi ko ya haƙura ma ya riƙe ta haka dai bisa ga ƙasƙanci da wulaƙanci, ya zama abun kunya ya same shi. Jahiliya kenan. Am yadussuhu fit turab, ko kuma kawai yayi ƙunar baƙin wake kawai ya je ya tona ƙasa ya binne ta da rai. Wai idan za su kashe su, ba za su kashe su sa'an nan su binne ba, a'a, da rai ake binne wa'annan ƴaƴa. Wai dalili shine, ya ta mace a wannan lokacin, idan kana da ya ta mace kyakkyawa, to dalili ne wanda za a kawo maka farmaki a yaƙe ka, saboda a kama ta, a maida ta zamanto baiwa. Min babi aula ma in kana da su da yawa. Sa'an nan kuma su ‘ya'ya mata wai ba za su iya zuwa yaƙi ba, ba za su iya taimaka maka ba, su ɗawainiya ne. An gane ko? Su ‘ya'ya mata ɗawainiya ne, haka kun san Allah ya yi su. Yanzu idan kana da ‘ya ta mace da ɗa namiji, za ka ga hidiman da za ka musu ya bambanta. Hidiman da za ka ma ‘ya ta mace sai ya ninka hidiman da za ka ma ɗa namiji. Saboda ita ‘ya ta mace dole kullum za ta je kitso da makamantansu. Ɗa namiji fa zai yi kitso ne? Idan ya yi aski sau ɗaya sai kuma bayan wani lokaci kuma. Amma ita na mace aski naira nawa za a yi? A nan Abuja yanzu idan za a yi kitso ba kuɗi ne sosai ba?
To ba za a haɗa ɗawainiyar ‘ya ta mace da ɗawainiyar ɗa namiji ba. Haka nan ita har ta girma, har sai ka aurar da ita, sa'an nan kuma ka huta da nauyinta. Har wa yau ma, idan ko mijin ya rasu ko suka rabu, to gidanka za ta sake dawowa kuma ka ci gaba da hidima. Ita ba za ta samar wa kanta komai ba. To haka nan Allah ya yi su. To dalilin da ya sa su zamanin jahiliya Larabawa, idan aka haifa wa mutum ɗa ‘ya ta mace, to shi kenan kawai sai a je a binne ta. Kashi 99 ɗinsu duk haka nan suke yin rayuwarsu, amma kuma suna son fa su yi aure. Wannan ba wauta ba kenan? To shine Allah Maɗaukakin Sarki ce wa izal mau'udatu su'ilat. A yayin da kaga an tada waɗannan ƴaƴa mata ƙananu da aka bibbinne su, sa'an nan su'ilat, aka tambaye su menene suka yi har aka binne su, aka kashe su, aka rufe su da ƙasa, ƙasa ta yi nauyi, suka ji nauyin ƙasa har suka mutu. Ba shi yasa Allah ce wala yaquduhu hifdhuhuma ba? Tsare sammai da ƙasai ba zai ma Allah nauyi ba. To shine alwa'du, wannan shine nauyin. Idan aka binne su da ƙasa, su dinga jin nauyin ƙasa har su mutu, shikenan. To za a tada su, a tambaye su wai wani laifi suka ma iyayensu har suka zo suka binne su. Sabida a kunyata wa'annan iyayen, a ga mahaifi ya zo ya tsaya ga yarinya 'yar ƙarama, an haife ta kwana ɗaya ko biyu ko uku hakan nan, ya ɗauke ta ya je ya kashe ta. A tambaye shi, to a tambaye ta, menene kika yi ne wai wannan mahaifin naki ya kashe ki? Shi ya zai yi a wannan lokacin? Ba sai dai sunkuyar da kai ba? Kunya ta kama shi, ya san ai ba ta yi laifin komai ba, kawai saboda ƙiyayya. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa kada ku kashe ƴaƴanku saboda gudun kada su ci abinci tare da ku. Kada ku kashe su. Arziki na Allah Maɗaukakin Sarki, kowane ɗa yakan zo da arzikinsa. To irin wannan zamani na jahiliya ne yake so dawowa yanzu. Yanzu kan ma ba ‘ya'ya mata kaɗai ba, a'a, da maza da mata duk yanzu aka ce a daina haifuwa. Haifuwan ya yawa, talauci ya addabi mutane, ba komai ya kawo wannan talaucin ba sai haifuwa barkatai. Mutum ɗaya yana da ‘ya'ya 10, 20, fiye da haka, a rage wannan haifuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambayi sahabbai game da me yasa suke azalu. Sai mutum ya tare da matarsa, a lokacin da ya zo inzali sai ya inzali a waje. Suka ce ai suna so su ɗan takaita, su ba da tazara na haifuwa ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ce musu komai, bai ce musu dai, amma dai ku san cewa ba za ku hana Allah Maɗaukakin Sarki hukunta abin da ya kaddara ba. A wani hadisin kuma Annabi ce musu yayi, wannan shine alwa'du saghiru, ƙaramin binne ƴaƴa, ƙaramin binne ƴaƴa. Allah Maɗaukakin Sarki ya riga da ya mana tazaran da za mu iya badawa. Wal walidatu yurdi'na auladahunna hawlaini kamilaini. Ka shayar da, iyaye sukan shayar da ‘ya'yansu tsawon shekara 2. Duk abin da za ka iya yi ka hana matarka haifuwa ta yadda ɗan da ta haifa zai zamanto tsakaninsa da na gaba da shi akwai tazaran shekara 2 ko sama da haka, ka yi. Amma ka ce za ka hana kanka haihuwa na musamman ko za ka hana matarka haihuwa, wannan ɗin ba daidai ba ne a addinin Musulunci. Ba daidai ba ne a addinin Musulunci. Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mu gane. To su wa'annan da suke ƙoƙarin su dawo da irin wannan al'ada ta jahiliya, yanzu an canza mata suna kawai. Abubuwa da yawa na jahiliya ana dawo mana da su, amma sai a canza musu suna, a canza musu salo, a kawo waɗansu dalilai da hujjoji waɗanda suke ba su da amfani ga duk mai hankali, ba zai taɓa yadda da su ba. Aljama'atu rahmatun. Jama'a, duk inda jama'a ta yi yawa akwai rahamar Allah a tare da wannan jama'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwaɗaitar da mu ma mu yawaita zurriyarsa. Ba ruwanka da cewa a'a, ai yanzu ana haifuwa ana jefar da ƴaƴa. To idan wa'ancan sun jefar da ƴaƴan, kai kuma jefarwa za ka yi ne? Ba ruwanka da wannan. Wannan fatawowi ne na Iblis. Fatawowi ne na Iblis.
Ba a ce wai wato ƙanƙantar ‘ya'ya shi zai kawo ka iya kulawa da su ba, ko kuma a'a, yawansu shi zai kawo ba za ka iya kulawa da su ba. A'a, wani mutumin ɗa guda yake da shi, ɗan nan ya fanɗare, ya gagare shi, ya zamanto ɗan ta'adda. Wani ‘ya'ya biyu, wani kuma Allah ya hore masa ‘ya'ya fiye da 10 ko fiye da 20, zaka gansu duk ‘ya'ya ne shiryayyu. Kai dai ka roƙi Allah Maɗaukakin Sarki ya shirya maka da zuriyarka. Ka riƙe addu'a, Allah ya ba mu magani. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Ya Allah Maɗaukakin Sarki, ka ba mu hab lana min azwajina, matanmu, wa zurriyatina, da zuriyarmu gaba ɗaya, su zamanto qurrata a'yun, masu kwantar mana da hankali, ba masu tada mana da hankali ba. Waja'alna lil muttaqina imama, ka sanya mu da ni da zuriya na gaba ɗaya, ka sanya mu zamanto jagorori ne ga masu tsoron Allah. Shikenan, idan ka riƙe wannan addu'ar kafin aurenka har bayan aurenka kana wannan addu'ar, insha Allah, Allah Maɗaukakin Sarki ba zai kunyata ka ba. Idan kana maganar cewa wai rashin iya tarbiyya ne da rashin kulawa, to ga ɗan Annabi Nuhu. Ka kai Annabi Nuhu ne iya wa'azi, ko ka kai Annabi Nuhu tsoron Allah? Ɗansa ya fanɗare. Wa nada Nuhu ibnahu wa kana fi ma'zilin ya bunayya irkab ma'ana wa la takun ma'al kafirin. Ana ruwan tufana ya kira ɗansa ya ce, kai ya ɗana, zo ka shiga jirgi, kada ka kasance cikin kafirai. Qala sa'awi ila jabali ya'simuni minal ma. Yace ni zan hau wancan dutsen, ruwa ba zai iya haɗe wancan dutsen ba saboda tsayinsa. Daga ƙarshe haka nan ya halaka cikin kafirai. To menene kuma za mu rinƙa tada hankulanmu, muna tada jijiyoyin wuya game da arzikin ƙasa? Kuma duk wani mai yaudara kada ya yaudare ku. Arzikin da Allah Maɗaukakin Sarki ya shuka a ƙasar nan Najeriya, idan za a ninka mutanen Najeriya adadin nan da muke a ciki yanzu, a ninka mu 10, muna da arzikin da za mu iya ci mu sha a cikin ƙasar nan. Sai dai in azzalumai sun zo sun handame wannan dukiyan, sun ɗauko sun kai wa Turawa. Duk wani tinƙawon da Turawa suke a duniya, da arzikin ƙasashen Afirka da ƙasashen Larabawa, da wannan arzikin suke wannan alfahari. Idan ko ƙarya ake yi, to su daina hulɗa da waɗannan ƙasashen, su daina zuwa ƙasashen Afirka. Me za su yi da mu baƙaƙe? Su rabu da mu mana, su ƙyale mu, su bar ƙasashen Larabawa, a daina kai musu yaƙe-yaƙe. Ana kawo mana yaƙe-yaƙe da sunan Boko Haramun, da sunan 'yan kidnapping, da sunan 'yan Jundullahi, da sunan 'yan ISIS. Wannan duk tafiya ne na Turawa, suna tafiya da jakukkuna daban-daban. Akwai jaka ta sata, akwai jaka kuma ta kashe mutane, akwai jaka kuma ta yaɗa kafirci. Shine kawai yasa suke karkasa ƙungiyoyi a kowane yankuna na duniyar musulmai. Don haka, 'yan uwa, ‘ya'ya maza ko ‘ya'ya mata duk arziki ne na Allah Maɗaukakin Sarki. A ran da aka fara wa Annabi sallallahu alaihi wasallam haihuwa, ya ta mace aka fara haifan masa. Wanda zai je ya gaya masa wannan labarin ya aza shi ma kamar yana cikin jahiliya ne. Ya fara tunanin to ya zai fara gaya masa cewa matarsa ta haihu kuma ta haifi ya ta mace. Da ƙarshe dai ya yi kundun bala kawai ya je ya gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai suka ga Annabi ya fito da farin cikin da ba su taɓa ganinsa da irin wannan farin cikin ba. Ya ta mace, baka san wanne ne daga cikin ƴaƴanka zai zamanto maka, zai kwantar maka da rai, ya zamanto maka abun arziki ba. Dan babban abin da ake buƙata ga ɗa bayan ka bar duniya, ya ci gaba da maka addu'a, ya ci gaba da kai maka abinci da abin sha da tufafi a cikin kabarinka, ko ba haka ba? Ba wai idan ka tsuha kawai ya amfane ka, bayan tsuhanka idan ka mutu ya rabu da kai ba. A'a, wannan bai taimaka maka ba. Bayan ka tsuha ya taimaka maka har cikin kabarinka, ya ci gaba da taimaka maka har bayan rayuwarsa. To shikenan, baka san wane ne a cikinsu zai maka irin wannan taimakon ba. Allah sa mu gane. A ci gaba da haihuwa, a yi ƙoƙari wurin tarbiyya, a yi addu'a. Abinda ya fi ƙarfinka Allah Maɗaukakin Sarki zai iya maka. Wa izal mau'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat. Wai da wani laifi ne suka aikata aka kashe su? Wa idha suhufu nushirat, a yayin da kuma kaga as-suhufu, su wa'annan littattafan ayyukan mutane, nushirat, an bubbuɗe su, An rarraba wa mutane littattafan ayyukansu. To wannan ranar fa akwai aiki. Kamar yadda Allah madaukakin sarki ce, idan aka raba mutane, kowa idan ya karanta, sai kafiri ya duba ya ce, "Mali hazal kitabi la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha." Wani irin littafi ne wannan? Ayyukan da na aikata babu ƙarami babu babba, gaba ɗaya ya tattara su, bai barin wani aiki guda ɗaya. Wani irin littafi ne? To ba laifin littafi ba, in za ka ga laifi sai ka ga laifin masu rubutu. Ai shi littafi rubuta shi aka yi, mala'iku ne suke rubutawa. Allah madaukakin sarki ya samu gane. Yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara wa ma amilat min su'in tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida. Ranar da kowane rai zai ga abin da ya aikata na ayyuka a rayuwarsa na duniya. Idan ya ga aiki wanda yake mummuna aiki, zai yi burin ina ma da ashe tsakaninsa da aikin nan ya zama amadan ba'ida, nisa mai tazaran gaske tsakanin gabas da yamma. Da ashe tsakaninka da wannan aikin ya kai nisan tsakanin gabas da yamma. Haka ɗan adam zai yi buri. Wa idza sama'u kushitat, a yayin da su kuma sammai ɗin nan kushitat, suka zamanto an feɗe su kamar yadda ake feɗe dabba, a raba fatanta da naman jiki, haka nan za a raba waɗannan samman da inda aka makala su, a nannaɗe su gaba ɗaya. Allah ya ce, "Yawma natwi sama'a ka tayyi sijilli lil kutub." Ranar da za a nannaɗe sama kamar yadda ake naɗe takarda hakan nan. Allah sa mu gane. Wa idhal jahimu su'irat, a yayin da kaga ita kuma wutar jahannama su'irat, an hura ta, jahim ɗin an hura wannan wutar, to aiki ya zo. Wa idhal jannatu uzlifat, a yayin da kaga kuma ita aljanna an kusanto da ita zuwa ga bayin Allah muminai. Wa uzlifatil jannatu lil muttaqina ghayra ba'id, ko a kusanto da aljanna lil muttaqina, ga masu tsoron Allah, ghayra ba'id, ta koma ta zamanto ba ta da nisa, kawai ka taka ka shiga aljanna. Allah sa muna ciki. To duk wa'annan daga idza shamsu kuwirat, amsar su ita ce kawai alimat nafsum ma ahdarat. A yayin da wa'annan abubuwa gaba ɗaya suka faru, to alimat nafsun, kowace rai za ta sani, ma ahdarat, abin da kuma ta gabatar, abin da ta aikata. Allah madaukakin sarki ya samu gane. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, "Ma minkum min ahadin illa wa sayukallimuhu Allahu ma bainahu wa bainahu turjuman." Babu wani mutum ɗaya a cikin ku face zai yi magana da Allah kai tsaye. Babu turjuman wanda zai fassara, kai baka jin maganar da Allah yake yi, yaren da yake yi sai an fassara maka, ko a'a Allah bai jin magana, bai jin yaren ka sai an fassara masa. Babu wannan. Za ka yi magana da Allah kai tsaye. Fa yanzuru aymana minhu fala yara illa ma qaddamahu. Zai duba gefen damansa, ba zai gani ba sai ayyukansa kaɗai. Wa yanzuru ash'amahu fala yara illa ma qaddamat. Sa'annan kuma ya duba gefen hagunsa ma haka, ba zai gani ba sai abin da ya gabatar. Fa yastaqbiluhu an-naru, idan ya kalli gabansa kuma sai ya ga wutan jahannama. Yana magana da Allah, gefen damansa ayyukansa, gefen hagunsa ayyukansa, a gabansa kuma wutan jahannama. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Fa man istata'a minkum ay yattaqi an-nara walau bi shiqqi tamra falyaf'al." Duk wanda zai iya ya gabatar da aikin da zai kiyaye shi daga wutan jahannama a cikin ku, ko da da abin da bai wuce gwargwadon tsagi na dibino ba, to ya aikata. Wato bi ma'ana, kada ka rena wani aiki na alkhairi. Duk wani aikin alkhairi ka yi iya ƙoƙarinka ka aikata shi da zimmar Allah Maɗaukakin sarki ya kare ka daga wutan jahannama. To don haka Allah Maɗaukakin sarki yana ba mu labarin abubuwa da za su faru a ranar gobe kiyama idan za a yi tashin alkiyama. Kun ga babu inda za ka tarar da ire-iren waɗannan siffofin idan ka taso daga Bakara har sai ka zo nan za ka tarar da ire-iren waɗannan siffofin.
Idha shamsu kuwirat, wa idha nujumu kadarat, wa idha aljibalu suyirat, wa idha al-isharu uttilat, wa idha al-wuhushu hushirat, wa idha al-biharu sujirat, wa idha an-nufusu zuwijat, wa idha al-maw'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat, wa idha as-suhufu nushirat, wa idha as-sama'u kushitat, wa idha al-jahimu su'irat, wa idha al-jannatu uzlifat. Hakanan idha as-sama'u fatarat, wa idha al-kawakibu intatharat, wa idha al-biharu fujirat, wa idha al-quburu bu'thirat, alimat nafsun ma qaddamat wa akharat. Idha as-sama'u inshaqqat wa adhinat li rabbiha wa huqqat, wa idha al-ardu muddat wa alqat ma fiha wa takhallat wa adhinat li rabbiha wa huqqat. Duk waɗannan bayanai ne na tashin kiyama, ba don komai ba sai don faɗakarwa ne a gare mu, mu bil adam, mu shirya wa wannan rana. Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu ikon shirya wannan ranan, kuma Allah Maɗaukakin sarki ya tsiratar da mu daga azabar wannan ranan. Sai mu dasa aya a nan. Abin da muka faɗa da Allah subhanahu wataala ya ba mu ladansa, abin da muka yi kuskure muna roƙon Allah subhanahu wataala ya gafarta mana. Akwai mai tambaya? Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم تقبل صيامنا وقيامنا وسجودنا وركوعنا برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.